Da farko za mu so mu fara sanin shekarun ki nawa?
Shekara ta 18.
Ga ki cikin wannan gangami na wannan rana ta mutane masu ɗauke da cutar nan mai sida. Ya kike daga cikinsu?
Ina ɗaya daga cikinsu wa'anda ka shan magani.
Kima kina ɗauke da ita wannan ƙwaya?
Ina ɗauke da ita.
To ke an kai kinka kamu da wannan ƙwaya? Kin taɓa aure ne?
Eh, ta hanyar aure na same ta.
Shi mijin da kinka aura ba ki san yana ɗauke da ita wannan cuta ba ne?
Gaskiya ban san yana ɗauke da ita ba don da ban aure shi ba. Amma kuma da na aure shi na san wannan muƙaddari ne daga Ubangiji na.
Ko kun taɓa haihuwa tare da shi?
Eh.
Haihuwar ku nawa?
Yara na uku.
To tun kina 'yar shekara nawa an ka maki aure?
Shekara ta 12.
An ka maki aure. Kina 'yar shekara nawa kinka fara haihuwa?
Shekara 14.
To ɗan ɗanki na farko yanzu shekara ta nawa ko ɗiyarki ta farko?
Ɗan ɗana na farko yanzu shekara ta yi 6. Mai bi mashi ita adda 3, mai bi mai ita adda 2 yanzu.
To ina mijinki yake yanzu haka?
Yanzu ni ban ma san inda yake ba don saboda mun rabu.
Me yasa kun ka rabu da shi ya?
Saboda bai son yara, shi yasa.
Bai son yara?
To ni samu ciki sai ya ce sai na ɓarar da shi, sai mu ta samun matsala, ni kuma ban zubarwa.
To yaushe kin kasancewa kina ɗauke da wannan cuta bayan kun yi aure?
Sai da ni je asibiti na samu ciki ne, na je asibiti an kaman gwaji an ka ce mai ina ɗauke da wannan cuta.
Cikin farko ko na biyu?
Cikin na biyu dai ni je.
Ok, na farkon kenan baki je asibiti ba. To ya matsayin ɗiyan naki suke yanzu haka?
Na farkon shi ɗaya adda ita, amma da na ɗaya da na biyu da na uku ɗin duk ba su da ita.
To ina na farkon yake?
Yana nan tare da niya, muna shan magani kuma.
Lahiya tai lau?
Be yana da ita.
Eh, ma'ana lahiya lau.
Lahiya tai lau, yana mu'amala tai da kowa, baka ma cewa yana da shi. Dan yanzu ma in ka ce yana da shi wani sai ya yi musu. Haka ni ma duk ni ce yanzu ina da shi sai wani ya yi musu, saboda na samu garkuwa sosai ta shan magani da mu'amala ta da kowa.
A ranar da an ka bayyana maki cewa kina ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ya kin ka fara ji?
Gaskiya na yi baƙin ciki ƙwarai, na shiga damuwa, na shiga tashin hankali ba misaltuwa. Dan jini da ma ban zo duniya ba. Haka na so.
To ya an kai daga baya kin ka samu kuma ƙwarin gwiwa ci gaba da rayuwa kamar kowa, kamar yadda muka ga yanzu kina yi, kuma kina da ƙwarin gwiwa ki hito ki faɗi ma duniya kina ɗauke da wannan cuta kuma har ki hito a yi gangami tare da ke?
Saboda su likitotan sun ba mu ƙwarin gwiwa, sun ce mana ga yadda za kai, ga yadda za kai. Kana mu'amala kai da kowa yake, tabbas na gani. Zan shiga ko ina, zan yi bugun gaba da kowa na a halina na mai ɗaya daga cikin wannan abu. Zan yi iƙirari in ce i ina ɗauke da shi kuma zan iya mu'amala da kowa, zan iya rayuwa babu matsalar komi.
Akwai ire-iren ki da dama waɗanda sun ka kamu da wannan ƙwaya ta hanyar rayuwar aure, amma kuma sun sa kansu cikin tashin hankali. Wasu ma suna masa kallon kamar 'yan iska ne. Wani kira zaki gare su da kuma al'umma na ba dukkanin wanda ɗauke da wannan cuta ba, domin suna kallon cewa sai ta hanyar zinace-zinace ko harkar banza ne ma aka kamuwa da ita?
Ba ta hanyar nan ɗaya za a iya kamuwa da ita ba. Akwai reza, akwai almakashi, in ka je za ka datse wani abu kana iya samuwa da shi. Sannan ni akwai tsinke. Sannan ba wai irin wai haka mu'amala wai ka sha numfashin wannan ya sha numfashin ka ba za a samuwa da ita ba. A'a, sai hanyar jima'i hakan ga ko aure ko hanya reza, allura za ka iya samuwa da ita. Amma ina kira ga 'yan uwana mata da maza su kauce hanyar da za su samu 'yan uwansu wa'anda ba su da shi, kar su cuce su, su tsaya iya matsayin lokacin da aka gare su. Ya kamata mutane su gane. Kuma wannan garkuwa da ta samu mutane ba wai ana nuhin ba ka iya rayuwa ne duniya ba. Za ka iya aure, za ka iya wanda ma bai da shi yana iya auren ka kuma ku zauna lafiya bai same shi ba. Haka ikon Ubangiji. Dan akwai wadda tana da shi mijinta bai da shi. Mun gani, mun sha kuma mun gane su ido da ido, mun gan su kuma muna nan tare da su lahiya lau in dai ka bi ƙa'idodin da
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.